Shugaban ƙasa da gwamnoni. To, kamar yadda na faɗa a karatun baya, wannan jiha ta Kano mai albarka jiha ce da ta tara Najeriya gaba ɗayanta, daga kan malamai, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, baƙi masu shiga da fice da baƙi mazauna. Alhamdulillahi, jiha ce mai albarka. Kuma malaman wannan jiha sun taka rawa a dukkanin jihohin Najeriya. Da wuya ka je wani gari baka ji wani almalami ko almajiri wanda ya ci moriyar Kano ba wajen neman ilimi ko siyasa. A lokacin da aka fara takun saƙa tsakanin masu girma guda biyu, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ni na fara fitowa a talabijin da radiyo. Na ji an yi shiru, na ce in Allah ya yarda sai na yi sulhu tsakanin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Ganduje. Tunda shi sulhu alheri ne, ko da ƙarya kai kai sulhu, Allah zai baka ladan sallah da azumi. Kuma wannan mutane guda biyu da iyalansu da masoya da maƙota da duniyar Najeriya sun san ƙaunar da take tsakaninsu. Na fito na ce in Allah ya yarda, idan mun haɗa umara tare da su, sai na yi musu sulhu a cikin manyan malamai na duniya. Ba zan manta ba lokacin ɗaurin auren ‘yata Sakina, Allah ya ƙara mata albarka da ‘yan uwanta. Malam Shekarau na gwamnan Kano lokacin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya sauka. Malam Shekarau ya riga zuwa masallaci a nan makarantar mahaifiyata a nan Fage. Na ce to ana jiran Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Na je na ɗauko shi a gidan yayanmu. Ya zo ya shigo masallacin, gashi ga Kwankwaso, ga mataimakin gwamnan Niger Ifetu, ga gwamnan Katsina, ga mai girma walin Ringim, ga mai girma walin Daura, Allah ji kansu. Da su aka ɗaura auren tsakanin Kwankwaso da Malam Ibrahim Shekarau. Har barkwanci aka yi a gurin, aka yi wasa da dariya, su Kutama, Allah ji kansa, su Abba wanda shi ne yake neman takarar gwamna yanzu, duk suna wajen. Aka yi barkwanci, aka yi nishaɗi, aka rabu lafiya. Wannan ya faranta min zuciya. ‘Yan uwa musulmi, lokacin da na fara magana akwai wanda wani, amma mutum ɗaya ne tak, shi ma wanda karatun nasa kamar yankan rake ne, ya shiga radiyo idan me zan ce sai na yi sulhu tsakaninsu. Saboda waɗannan mutane guda biyu ruhin Kano ne, jijiya ce ta Kano. Idan zan haɗa su gaba ɗaya, da Malam Ibrahim Shekarau da Ganduje da Kwankwaso da Kabir Gaya, waɗannan mutane kowanne ina da babban rawar da zai taka a birnin Kano. Saboda har yanzu akwai irin kwamishinoninsu ko famsek ɗinsu ko wani wanda suka naɗa ko wani wanda ya ci arzikinsu. To kada mu bari zaɓe ya zo tsakanin gashi Aban Sharaɗa, ga ɗan gidan Tanko Ya Kasai, ga ɗan gidan Wali, ga Abba Gida Gida, sannan ga ainihin Gawuna. Waɗannan mutane dukkaninsu 'ya'yan dangi ne, dukkaninsu 'ya'yan dangi ne. Saboda haka 'yan uwa musulmi, musamman ni na fi kiran malaman addini, saboda shi malamin addini ruwa ne mai wanke dauɗa. Idan ruwa kyakkyawa ne, duk wani datti zai wanke shi. Idan kuma ruwa ya ɓaci, to sai dai a zubar. Na fi kiran malaman addini, suna da ruwa akan kowa. Malamin addini a unguwa shi ke ba da karatu, malamin addini a unguwa shi ke sallah a masallaci hamsu salawat, malamin unguwa a gari shi ke sallar Juma'a, sallar mako.
Ashe waɗannan malamai suna da ruwa akan duk wanda yake bin su sallah. Duk wani aure da ka gani a anguwa, malamin anguwa ne ya ɗaura auren. Duk wani suna da ka gani an samu wani yaro suna, malamin anguwa ne yake raɗa wannan sunan. To ashe malamin anguwa yana da rawa da zai taka mai ƙarfi akan kowane namiji da kowace mace a unguwa. Idan wani zai faɗa, ya lallashe shi ya bari. In wani ya yi kirki, ya ba shi ƙarfin gwiwa ya ci gaba. Idan wani zai rashin kirki, ya ce masa ka bari. Ina kira ga 'yan uwa, musamman malamai, kar mu bari lokacin zaɓe ya zo. Kar mu bari lokacin zaɓe ya zo waɗannan mutane ba mu ga kansu ya haɗu ba. In kansu ya haɗu, Kano ta tabbata Kano. Kada mu manta yanzu waɗanda ba musulmi ba har baƙar magana suke gaya mana. Har akwai sakatare guda na wata jiha ina cewa shi ba zai yi Muslim Muslim ba, sai dai ya yi kafiri kafir. Mu kuma mun ce Muslim Muslim. To ni kuma a gurina ba Muslim Muslim ba, a'a, muminin muminin, domin daga musulmi ne kake zama mumini. Idan Allah ya ba Atiku, ko Allah ya ba Bola Tinubu, ko Allah ya ba Kwankwaso, waɗannan mutane su na sani, su na sani. In Allah ya ba ɗaya daga cikinsu, babu abin da za mu yi illa biyayya da addu'a da roƙon Allah su zama mutane nagari, su yi abin da zai taimaka wa bayin Allah. Malamai na addinin Musulunci na zaure, ba ƙungiya ba. Malamai na addini, malaman na gaskiya wanda suke ba da karatu a gida. Malamai zunzurutu sun gaya mana akwai fitintunu masu yawa wanda za su taso. Kujeru na Najeriya da ake amfani da su yanzu ana sha'awa, kowa na murna, ina ma ni ne a gurin, ina ma wani abokina ne, ina ma wani ɗan uwana ne, ina ma wani kaza ina ne. Malamai suna cewa nan da 'yan watanni wata kujera sai ta zama abin tausayi. Akwai fitintunu irin yadda Manzala ya ba da labarin waɗansu masu zuwa. Fitintunu ka ƙiɗin lailil muzlimi, kamar yankin duhun dare mai duhu. Fitintunun addini, yusbihu rajulun muminan wa yumsi kafira, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira. Mutum zai wayi gari da imani, kafin rana ta faɗi ya zama kafiri, ko ya kai yammaci da imani, kafin gari ya waye ya zama kafiri. Sai malaman suka ce sai wanda Allah ya arzuta shi da ilimi da shiriya. Malamai suna nuna mana fitintunu ga su nan. Fitintunu, Allah ya ji kan Halifa Ismail, yakan maimaita wannan karatu. Fitina kurma bebiya makauniya ga ta nan tafe. Fitinan nan ba ta ji, ba ta gani, ba ta magana. Fitina kurma bebiya makauniya, ba ta ji, ba ta gani, ba ta magana. Kuma in ta taho fitinar, ba ruwanta da mutumin kirki da mutumin banza, za ta wuce da su. Sai dai alƙiyama ta tsaya kuma Allah i ware. To fitintunu suna nan tafe, kowace jiha, kowace ƙasa, har garinmu Kano, duk za mu iya samu. Sai da yawan addu'a da istighfari da salatin Annabi da sadaka da karatun Alƙur'ani. In bala'i zai zo kamar girman buhun shinkafa, in aka yi dace sai ya sauka kamar ƙwayar sukari. Ya sauka ɗin, amma kuma Allah ya taƙaita shi. To nake roƙon 'yan uwa, musamman a Kano nake, kada mu yi wasa da wannan siyasa mai zuwa. Tana da hatsari, tana da guguwa mai tasowa. Duk yadda za a yi, malamai na addinin Musulunci, akwai malamai a zakka, an yadda da su ne aka ba su zakka. Akwai malamai a aikin hajji, an yadda da su ne aka ba su hukumar alhazai.
Akwai malamai a hukumar shari'a, an yadda da su ne aka ba su shari'a. Akwai malamai a Hizba, an yadda da su ne aka ba su wannan. Akwai kuma zauren malamai, su ba na gwamnati ba ne, malamai ne su kuma suka haɗu da 'yan boko da 'yan arabiya da masu ƙaunar addini. 'Yan boko sun yi arabiyar, sun yi boko, su kuma suka haɗa kansu, za su yi turanci, za su yi larabci, za su ga kowa, za su yi magana a ko'ina a duniya. To nake kira sannan, tun da mun riga ƙungiya ta zama daban-daban, akwai Izala ta Jos, akwai Izala ta Kaduna, akwai Tijjaniya, akwai Ƙadiriya da sauran malamai. Kada mu bari fitintunin da yake tsakanin shugabanni ya ci gaba. In ya ci gaba, za mu dawo mu dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba Kano ba ne kawai a cikinsa, babu ƙabilar da babu. Muna da Gizma, muna da Kare-kare, muna da Angas, muna da Tibi, muna da Jukun, muna da Yarbawa, muna da Ibo. Kai, ba abin da ba mu da shi na Najeriya a wannan gari na Kano. Ba za ka yi mamakin Kano ba sai ranar Asabar ana taron 'yan asalin jiha kaza. Idan ka leƙa gurin taron, in aka ce maka ba Kanawa ba ne, ba za ka yadda ba, amma suna zaune lafiya. Kuma ɓangaren radiyo, don Allah mu dinga tunanin me za mu faɗa, me za mu dinga gaya wa 'yan uwanmu a radiyo. Akwai masoya, akwai maƙiya, akwai masu ƙaunar Kano zunzurutu, akwai maƙiya Kano zunzurutu, akwai 'yan ba ruwanmu ta fanjama fanjam ta ƙasar nan a cikin Kano. Gari ba zai waye ba ka ƙara ganin girman Kano sai ka yi sammako ka bi hanyar Gwarzo, ka ga yadda motocin neman arziki suke fita suke shiga, ka ga yadda yara ƙanana 'yan makaranta suke fita kamar fara. Ka bi hanyar Bichi, ka bi hanyar Ɗanbatta, ka bi hanyar Haɗeja, ka bi hanyar Zaria, ka bi hanyar Gwarzo, ka ga yadda ake shiga. Arziki na ina wani gari, arzikin wani yana nan garin. Yan uwa, kada mu yi wasa. Kuma kowane mai mulki, kuna kallo, duk mai neman wata sarauta ko mai neman wani mulki na ƙasa, ba abin da yake buƙata irin ya zo Kano, ya je ga fadar sarkin Kano, ya je gidan gwamnatin Kano, ya ga manyan mutanen Kano. Wata rana, Allah ji rai Sarki Ado rahmatullahi alaihi, muna taɗi ya ce, "Malam, mutanen Kalaba ko Port Harcourt da wasu garuruwa, idan za su yi siyasa sukan so su zo nan Kano a gamma da su mun yi hoto. Idan suka koma da hoton garinsu suka sa a talabijin ko suka sa hoton akan titi, sai a ce, 'A wane ya san sarki kaza, kawai ashe babban mutum ne.' Yace saboda ya zo gurinmu sai a zaɓe shi." Yan uwa, ana ta zuwa wajenmu ana neman alfarma, mu kuma wajen suwa muke zuwa neman alfarmar? Wannan yasa nake kira da yawun musulunci. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi." Duk wanda ya ga abin ƙi daga cikinku, ya canza shi da hannu, ko ya magana da baki, ko Allah ya ga a ransa baya so. Ina godiya ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A lokacin waccan mulki nasa yana kiran mu, muna da yawa almajirai, mun kai mu 17 kowane ɓangare, har ya kai mu gurin mai girma 'Yar Aduwa, Allah ya ji kansa ya masa gafara. Shi kansa 'Yar Aduwa ya ce, "Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tun da na zo gidan nan ba wanda ya kawo min malamai irin yadda ka kawo min. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ba wanda ya kawo min malamai irin yadda ka kawo min, ina maka godiya. Bari gaya muku wani abu, tun da alheri ba sirri ba ne." Ya ce, "Malamai, gashi ba da lafiya, ku dinga yi min addu'a. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka sa su yi min addu'a, kuma zan fita waje neman magani. Idan Allah ya dawo da ni, duk Allah duk wata 3 ku ganni."
Ya ce a yi addu'a. A lokacin ma ya ɗan yi fushi akan wani abu na aikin hajji, ana son a yi zalunci. Ni ne na masa magana, na ce masa, ranka ya daɗe, ka yi haƙuri da alhazai, ba su ba ne, waɗansu macuta ne suke laɓawa da su. Sai ɗauko biro da takarda sai rubuta. Ba zan manta, Malam Abba Koki ya ce, Malam Tijjani, ka taimake alhazai. Akwai Halifa Isa, akwai Halifa Gariballa, akwai Daurawa, akwai Ali Baba, akwai ainihin Halifa Ɗan Gwaggo rahmatullahi alaihi, akwai Malam Usman Makwarari. Kai, muna da yawa. Abin sha'awa wallahi, abin da Rabiu Musa Kwankwaso ya mana, bayan mun dawo gida sai aka ce 'Yar'adua ya aiko da takarda, iya yawan mu, ga fom na filin Abuja, kuma ya biya kuɗin. Amma Rabiu Musa Kwankwaso ya ce, a ranka da ni zan biya. Yana ce, a'a, ka bari in biya, ai malamai ka kawo min, ni ne baki na ne. Allah bai sa za mu karɓi filayen nan ba sai da 'Yar'adua ya rasu. Goodluck ya ba wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya kawo mana, ya kira mu ɗaiɗai, kowanne ya miƙa masa wannan takarda ta filin Abuja. A lokacin ma abin da mutane suka biyo suna nema miliyan 3 3. Don Allah wani ban takardar nan baka miliyan 3, don Allah wani ban takardar nan baka miliyan 3. To bayan an kwana biyu, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sai ya kira mu, ya ce, malamai, na kira ku a gidan gwamnati, daga ni sai ku, ko deputy ban kirawo ba, wato yana nufin Ganduje, ba ma press secretary, daga ni sai ku muke zama. Na kuma kiran ku so biyu, na kuma kiran ku so uku. To ni ma ina so ku yi kira na idan kun ga zan yi wani abu wanda mu a gurin mu a gwamnatance halal ne, amma a gurin ku malamai haramun ne, to ku yi kira na, ku zo mu zauna, yaya za mu gyara abin yadda ba zai ɓaci ba. To wannan nake tunawa, ina tuna wannan kullum in na kalli Rabi'u Musa Kwankwaso da haɗuwa da muka irin wannan, ina tuna irin wannan. Ya kira mu, ya kira mu, ya kira mu, kuma ya ce mai kiransa ba mai kiransa ba. Ban sani ba ko ɗaiɗaikun mu sun ji, amma dai yadda ya kira mu a group mu je mu ce maka, domin ya ce mana in an ga wani abu wanda a gurin gwamnati halal ne, gwamnati ta yi alƙawarin za ta yi, idan ya zama akwai haramun ga malamai, to malamai ku yi min magana, ku ce min wannan abin bai dace ba, to sai mai shawara yaya za mu gyara. Kun ga an dawo hadisin manzon Allah, wanda ya ga abin ki daga cikin ku ya canza. Kuma annabi dama yana cewa duk wanda ya rantsuwa zai yi wani abu, sai ya ga akwai abin da ya fi shi alheri, to ya yi kafara kar yi wannan abin. Ka yi alkawari za ka yi wani abu, sai ka ga ga wancan ya fi shi alheri, kuma dama ka yi rantsuwa azumin kwana 3 ne, ko ciyar da mutum 10, ko tufatar da su, ka yi kafara, sai ka canza wannan rantsuwar da kai, sai ka yi abin da ya fi alkhairi. ‘Yan uwa, ina fata musamman malamai, kullum na gaya muku ni ba ɗan boko ba ne, kuma ni ban da almajirai, ni abokin malamai ne kuma aminin malamai ne. Wallahi malamai suna gaya min, wallahi akwai abubuwa da yawa maganin su wallahi addu'a, kuma addu'a nan ta fi ƙarfin magana kuɗi. A sa matan aure da yara ƙanana da tsofaffi da 'yan makarantun allo da 'yan islamiyya, wallahi su yi wa Najeriya addu'a da wannan jiha. Kowace kujera ba wadda ba ta da hau. Lokacin da mai ita yake kai, kana ta sha'awarsa. Kar ku manta kissa Ƙaruna. Fakharaja ala qaumihi fi zina. Ƙaruna ya fito cikin mutanensa ya yi ado. Mutane suna cewa, wai wai kai Ƙaruna, innahu lazu hazin, kai Ƙaruna ba dama. Ran da ya taɓa Annabi Musa alaihi salamu, Allah ya sa ƙasa ta kizme shi. Sai suka da cewa wai ka anallaha, kai ka ce ma Allah bai shimfiɗa arziki ba.
Laula amanna Allahu, ba dan Allah ya mana baiwa ba, la khasafa bina, da wannan ƙasar da mu za ta haɗe. To ‘yan uwa, kada mu bari zaɓe ya zo, kada mu bari zaɓe ya zo ba mu haɗa kan waɗannan ba a masallatanmu da makarantu. In waɗansu sun tafi aikin umra, mu daure mu bi su, mu je a zauna ga ɗakin Allah, ga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A dubi girman manzon Allah, a dubi girman Ka'aba da ake kallo, ko da yake alfarman mumini ta fi alfarmata. A dubi albarkar, a dubi girman wanda ake bautawa shine Allah, a dubi girman jakadan Allah shine Annabi Muhammadu. Kada mu bar baraka ta yage ga baki ɗaya, mu dawo muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina mana addu'a a yi zaɓe lafiya nan da kwana 60 ko 70. Allah shi ya san wanda zai zama gwamnan Kano, amma a yi haƙuri jama'a, a daure da zuciya, a yi koyi. Kuma duk wanda ya ci, a yi koyi da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalamu, tunda kullum shekara muna zuwa gurin karatun azumi, sannan muna zuwa gurin tarukan maulidi. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalamu, ‘yan uwansa ne suka kai shi rijiya suka jefa shi, nassin Alƙur'ani ba hadisi ba. Aka fito da shi, suka sai da shi, suka ce bawa. Ya tafi Masar a matsayin bawa, ya fada gidan firaminista. Allah bai wulaƙanta shi ba. Rigima ta haɗa shi da matar gida, ya tafi kurkuku. Ya daɗe a kurkuku. Sarki ya yi mafarki, aka rasa wanda zai ba da fassarar mafarki sai Annabi Yusuf, saboda ya zauna da yaran sarki da suka yi laifi, yana ba da fassarar mafarki. Allah mai iko, so ga wa sarki akwai wani a kurkuku, ya ce a kawo shi. Ya zo ya ba da fassarar mafarki. Ƙarshe dai Annabi Yusuf ya zama mai sarauta. Allah ya sa ‘yan uwansa buƙata ta koro su, ‘ya'yan Annabi Yaquba, ‘yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam. Ya gane su sun zo nema, sun ji labarin akwai wani sarki a Masar, mutumin kirki, adali. ‘Yan uwan nan da suka jefa shi a rijiya, yau ga yadda Allah ya mar. Annabi Yusuf alaihi salam ya gane su, ba su gane shi ba. Ya yi musu goma ta arziki, ya ce, "Ku nawa ne a gida?" Suka faɗa, "Mun bar guda ɗaya gida." Ce, "To in za ku dawo ku zo min da shi." Suka nemi babansu, ya zo su izo da shi. A dai taƙaice, ‘yan uwan Annabi Yusuf sun gane Annabi Yusuf ɗan uwansu ne. Suka sunkui da kai, sai ya ce, "A'a, la tasariba alaikum al-yawma yaghfiru Allahu lana." Ila ya baba, ya su goggo, ya su wane, to ku je ku zo min da ahalinku. Annabi Yusuf, ‘yan uwa suka zo suka ci arziki bayan da sun wulaƙanta shi. To wanda Allah ya bashi mulkin nan, kar ya wulaƙanta ‘yan uwansa da abokai, kar ya ce zai ramuwar gayya. A'a, ya haƙuri, miƙe kawai ka ja layi ka ci gaba, kamar yadda Annabi Yusuf ya yi. Da Annabi Yusuf ya tashi godiya, sai ce, "Allah, na gode maka da ka fidda ni daga kurkuku, ka zo da ‘yan uwana daga gida." Bai ce, "Allah, ka fidda ni daga rijiya da kurkuku" ba, sai ya ce, "A'a, daga kurkuku." Idan ya ce rijiya, kamar ya ci fuskar ‘yan uwansa. To ‘yan uwa, duk wanda Allah ya baiwa, in kai alkawarin za ka yi wani abu mara kyau, to ya haƙuri, can za ka yi mai kyau, kuma ka yafe, kai ma nan gaba Allah ya yafe maka. Kar mu manta Hindu, kar mu manta Wahashi wanda ya kashe Sayyidina Hamza. Kuna zuwa Uhud in kun je Madina, wannan Sayyidina Hamza Wahashi ne ya kashe shi. Haya aka yi, Hindu ce ta yi hayarsa, ya zo da mashi ya kashe Sayyidina Hamza, baffan manzon Allah. An ga Annabi ya yi hawaye ba da wasa ba. Daga bayi Hindu ta musulunta, Wahashi ya musulunta, addinin Musulunci ya wanke abin da suka yi abda. To ‘yan uwa, mu yi haƙuri da juna. Wal kazimin al ghaiza wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinina. Duk inda aka je baraka tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, aboki da aboki, kamar yadda na fara faɗa a nan, duk rigimar Kano da take tasowa, Ganduje da Kwankwaso. Kwankwaso ne mai gidan Ganduje, Kwankwaso ne shugaban Ganduje. Mun gani, ‘ya'yansu sun gani, ‘yan uwansu sun gani.
Maƙota, surukai da aminai sun gani, sun ga yadda Kwankwaso yake tafiya da Ganduje. Sun je defense ma, Abba na PA, wanda yake neman takarar gwamnan na Kano. In Kwankwaso zai ban ambulan, ina minista na tsaro, da yake dama ni ma kamar soja nake, Abba yake ba. Nan suke zuwa gurin karatuna da Kwankwaso da Ganduje da Abba da Malam Ibrahim Shekarau da Kabiru Gaya, nan filin yan Bahed da su muke yin karatu. Da Waziri ya bani riko, Wazirin Kano rahmatullahi alaihi, Malam Isa Waziri, ran rufe karatu ma da Kwankwaso muka rufe karatun. Abba yana ƙasa ma a zaune, shi ɗan takarar gwamna nan mai zuwa nan gaba. Ina zaune a masallacin Murtala. Yan uwa musulmi, makarantar nan ta mahaifina da makarantar mahaifina da Kwankwaso da Ganduje da Malam Ibrahim Shekarau, duk da su aka buɗe, da gwamnoni da ministoci. Yan uwa musulmi, duk da ni ba ni da almajirai, amma ni almajirin kaina ne. Nake roƙonku addu'a, Allah ka yaye mana dukkanin halin da muke ciki don albarkar Annabi Muhammadu. Allah ya ƙara mu wannan jiha alkhairi da albarka. Kowa so yake ya zo jihar nan. Kai, ko karatun Alƙur'ani, tafsiri wani yayi a garinsu, wallahi so yake ya kawo a sa a Kano don a ji muryarsa a Kano saboda albarkacin garin. Karatun Ƙur'ani wani yayi tafsiri a wani gari, wallahi so yake a kawo a sa a Kano saboda albarkar malaman garin, albarkar sarakin garin, albarkar 'yan siyasar garin, albarkar 'yan kasuwar garin da makamantansu. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye bayan mu. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Allah ka raya mana, ka raya mu rayuwa mai albarka, ka tsare mana lafiyar mu da imani da mutunci da addini don albarkar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma ina neman gafara ga waɗanda ba su ji daɗi ba da ne maganar masallacin Fage a shekarun baya, su yi haƙuri. Ni na fi son ne duk inda masallaci yake zama musulmi mumini ne yake riƙe da wajen, ba kafiri ba. Waɗanda suke karɓar gurin masallaci, musamman na Fage da na sani, shi kaɗai na sani saboda a nan aka haife ni, a nan aka haife ni. A ce yau a masallaci akwai wanda ba musulmi ba, mai ƙin Allah da manzon Allah, shi yake gadara a masallaci, amma a cocinsa ba inda masallacin musulmi yake, ba ma musulmin da yake haya a gurin. Ni a guri na an ci baya. Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.